Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Peter Obi ba zai lashe shugabancin ƙasar ba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka jami'an sa kai da mafarauta a jihar Zamfara. Fiye da gidaje 100 ne suka rushe sakamakon ambaliyar ruwan sama a jihar Kebbi. A daidai lokacin da gwamnatin jihar Sokoto ta buƙaci Bello Turji da ya sako dukkanin mutanen da suke hannunsa matuƙar yana tabbatar da sulhu da gwamnatin ke son yi da shi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Litinin 12 ga watan Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 7 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ministan Abuja Nyesom Wike ya ce tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Party Peter Obi ba zai taɓa zama shugaban ƙasa a Najeriya ba. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai Peter Obi ya bayyana aniyar tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2027 da ke tafe. A cewar Peter Obi, shi ne ya fi cancanta da dacewa domin zama shugaban ƙasa a Najeriya. A don haka ya ayyana aniyar tsayawa takarar ƙarƙashin jam'iyyar haɗaka ta ADC. Da yake mayar da martani akan jawabin nasa, ministan Abuja Nyesom Wike ya ce Peter Obi ba zai taɓa zama shugaban ƙasa a Najeriya ba. A cewarsa, ko da cewar Peter Obi na tunanin ya zama shugaban ƙasa, sai dai Wike ya ce ba zai taɓa samun nasara a wannan zaɓe ba. Domin a shekarar 1999 yana wata jam'iyya, sannan ya koma sauya sheƙa, inda ake kallonsa a matsayin wanda yake sauya sheƙa daban-daban. Nyesom Wike ya ce jam'iyyar ADC da 'yan haɗaka suka shiga cikinta sun yi ne domin manufarsu ba don al'ummar ƙasar ba. A cewarsa, babu yadda za a yi mutane su yarda da su, musamman 'yan Najeriya, duk da cewar suna bayyana cewar suna son su yi siyasa domin kawo sauyi a Najeriya. Aƙalla gidaje 100 ne suka rushe a jihar Kebbi sakamakon ruwan sama a jihar. Lamarin ya faru a ƙauyen Zogirma da ke ƙaramar hukumar Bunza a jihar ranar Juma'a da daddare. Mutanen garin sun samu rauni da dama a yayin da aka yi ruwan saman ranar Juma'a da daddare. Sakataren ƙaramar hukumar Bunza, Malam Muhammad Umar Mawo, ya yi alhinin faruwar hakan a yayin ziyarar jaje da ya kai musu. Ya kuma yi wa waɗanda suka samu rauni alƙawarin tattara bayanai a kai tare da miƙawa ƙaramar hukuma domin ɗaukar matakin da ya kamata a kai. Haka kuma akwai wasu ƙauyuka huɗu a ƙaramar hukumar Arewa waɗanda suka fuskanci ambaliyar ruwan. Ƙauyukan dai sun haɗa da Tungar Cindo, Tungar Ƙarfe, Feke, Malabawa da Faske Rafi, wanda gidaje 60 suka rushe, dabbobi da dama suka mutu. Haka zalika mutanen sun tafka asara yayin da kayayyakinsu na amfani suka lalace sakamakon ambaliyar ruwan saman.
Gwamnatin jihar Sokoto ta buƙaci Bello Turji da ya sako dukkanin mutanen da suke hannunsa domin yin sulhu na zaman lafiya. Mai baiwa gwamnan jihar shawara kan sha'anin tsaro, Kanal Ahmed Usman mai ritaya, shi ne ya bayyana haka a ƙoƙarin tattaunawa domin samun zaman lafiya a jihar. A kwanakin baya gwamnatin ta bayyana aniyar yin sulhu da ‘yan bindiga a jihar domin dawo da zaman lafiya. Gwamnatin ta buƙaci Turji da ya dakatar da kai hare-hare ƙauyuka tare da sako mutanen da ya yi garkuwa da su kuma suke hannunsa. A wani saƙon murya da yake yawo a kafofin sada zumunta, an jiyo muryar Turji da ya amince da yin sulhu da gwamnati tare da kira ga sauran shugabanni na ‘yan bindiga da su bayar da haɗin kai a tattaunawar. Da yake mayar da jawabi dangane da batun na Turji, Kanal Usman ya ce bayan furuci a baki ya kamata a gani a aikace. Ya ce abin da Turji zai yi domin tabbatar da bayanansa na farko sako mutanen da ke hannunsa tare da dakatar da kai hare-hare a ƙauyuka. Usman ya ce matuƙar mutanen ƙauyuka na ci gaba da rayuwa cikin firgici, babu yadda za a samu damar tattaunawa kan zaman lafiya a jihar. Masu kallo da sauraro, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wasu da ake zargi ‘yan bindiga ne sun hallaka ‘yan sa kai da mafarauta a jihar Zamfara. Ana zargin ‘yan bindigan sun kashe mamba na ƙungiyar sa kai ta CPG da kuma wasu mafarauta biyu a yayin hari da suka kai a ƙauyen Kungurki da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar. Mai sharhi kan sha'anin tsaro a yankin tafkin Chadi, wato Zagazola Makama, ya tabbatar a sanarwar da ya fitar yau Litinin. Ya ce lamarin ya faru a jiya Lahadi da yamma. A cewar Makama, jami'an na sa kai da mafarauta sun haɗu da nufin shiga sansanin fitaccen ɗan bindigan nan Muhammad Bello da aka fi sani da Ɗan Saudi. Rahotanni sun ce mafarauta da ‘yan sa kai sun shiga sansanin da nufin hallaka su. Sai dai ‘yan bindigan sun mayar da martani inda suka yi ramuwar gayya tare da buɗe musu wuta wanda ta kai ga sun kashe ɗan sa kai guda da kuma mafarauta guda biyu. Jihar Zamfara dai ta daɗe tana fama da hare-haren ‘yan bindiga tsawon lokaci, ko da cewar gwamnatin tarayya na bayyana cewar tana ɗaukar mataki na murƙushe su a jihohin, musamman jihohin arewa maso yammacin Najeriya. Wasu da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne sun hallaka mutane tara tare da jikkata mutane huɗu a jihar Borno. Lamarin ya faru a Malam Fatori da ke ƙaramar hukumar Abadam ta jihar. Wata sanarwa da gwamnatin jihar Borno ta fitar ta ce kwamishinan ƙananan hukumomi a jihar Mele ya wakilci gwamnan jihar wajen miƙa ta'aziyya ga mutanen da aka kashe. Sannan gwamnatin ta kuma baiwa waɗanda suka jikkata tallafin kuɗi. Gwamnan ya tabbatarwa da al'ummar wato jihar cewar gwamnatin da jami'an soja za su yi duk mai yiwuwa wajen ganin an ci gaba da baiwa garin kariya. Sannan ya buƙaci al'ummar da su ci gaba da addu'o'i domin samun zaman lafiya. An baiwa iyalan waɗanda aka kashe tallafin naira 500,000 kowannensu, yayin da aka baiwa waɗanda suka jikkata tallafin naira 250,000 kowannensu. A nan kuma jami'an ‘yan sanda a jihar Neja sun kuɓutar da mutane 35 da ake zargi mayaƙan Boko Haram ne suka sace su a jihar. An sace mutanen fiye da shekara guda a sassa daban-daban na jihar. Daga cikin garuruwan da aka kwashi mutanen akwai Fantagori, Madaka, Allawa da Sarkin Fawa, sannan ake zargin an kai su Yawuri ta jihar Kebbi. Mai magana da yawun ‘yan sanda a jihar Wasiu Abiodun ya ce an kuɓutar da mutanen a hanyar Madaka zuwa Kujeri bayan da suka samu bayanai a kansu. Ya ce wani direba ne ya ɗauke su da nufin kai su ga wasu masu garkuwa da mutane. Sannan an kama direban mai suna Yusuf Abdullahi, mazaunin Birnin Gwari a jihar Kaduna. Kakakin ‘yan sandan ya ce bayan duba lafiyar waɗanda aka kuɓutar an miƙa su ga ‘yan uwansu. Sannan an fara bincike domin gano masu hannu a ciki, musamman masu garkuwa da za a kai wa mutanen. Zuwa nan gaba za su bayar da cikakken bayani dangane da batun kamar yadda kakakin ya bayyana. Masu kallo da sauraro, baki ɗaya labaran daren kenan. A madadin kowa da kowa, musamman Khadija Ahmad Tahir, sunana Bakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.